Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Ina masu son yin harkar platform kuma ba su da kuɗi ko kuma waɗanda suke tsoron sa kuɗi? To ga dama ta samu. Wannan wani sabon platform ne wanda na referral ne, musamman waɗanda suna da damar samo referral amma ba su da kuɗin da za su sa ko kuma suna tsoron sa kuɗi. So wannan platform ɗin sun zo da abubuwa masu sauƙi wanda in dai mutum ya gayyato mutum 20 kacal, wato ka tuttura link ɗinka zuwa mutane, ka samu mutum 20 suka yi rajista a ƙasanka, za su baka $20. So da wannan $20 ɗin za ka iya siyan VIP 1 ɗinsu, wanda VIP 1 ɗin nasu $20 ne. Kuma in ka sai VIP 1 ɗin za ka rinƙa yin task ne, wanda duk kullum za ka rinƙa samun $1, kuma duk lokacin da kuɗinka ya kai $30 za ka yi withdraw. So in ma ka tara ka tara ba su kai $30 ɗin ba, za ka iya topping. In kai topping sai ka cire kuɗinka gaba ɗaya. So wannan ba ƙaramar dama ba ce mai kyau wadda bai kamata a ce mutane
sun yi wasa da ita ba.
Dan ni na gagga waɗanda suka cire, duk da dai ni ban yi rijista da wuri ba, sabo ne, amma yanzu haka wasu har sun samu wannan $20 ɗin, sun yi topping ɗin $1, wannan $10 suka cire kuɗinsu. So shi isa abin ya ja hankalina na ce bari in yi wa mutane na bidiyo su ma, idan akwai wanda yake da rabo sai ya rijista. In ya rijista ba sai ya sa kuɗi ba, kawai referral link ɗinsa zai tuttura, in ya samu aka yi rijista a ƙarƙashinsa shikenan. So kamar dai yadda aka saba, za mu ajiye muku link ɗin a cikin description da comment na wannan bidiyo, sai mutum ya shiga ya yi rijista. So rijistar nasa ba wani wahala ba ne, kamar dai yadda aka saba ne. Bari mu shiga ku ga wajen rijista ɗin. Da zarar mutum ya shiga link ɗin da muka turo muku, da mutum ya taɓa link ɗin zai kawo shi kamar haka. So daman duk an riga an san wannan, kawai a nan gurin mutum zai sa lambar wayarsa, amma mutum zai fara shiga nan gurin, kun ga nan code na Najeriya ne, sai ka zaɓi code ɗinka na Najeriya, wannan mai +234 ɗin, sai mutum ya sa lambarsa. Kuma wajen sa lambar ba sai ka sa zeron farko ba, tunda ka sa country code +234, kawai sai ka sa lambar ka daga H ko daga 7, ya danganta da yadda lambar ka ta fara. Sai kuma waɗannan code ɗin kamar da kuke gani ga su nan 0906, to su mutum zai sa a cikin nan. Sai kuma mutum ya creating password ɗinsa, sai ya confirming ɗin password ɗinsa, sai kuma referral code, wanda idan ka taɓa link ɗin automatic za ka ga referral code ɗin. So in ma dai baka ga referral code ɗin ba, za ka gan su wasu nambobi ne da alphabet a ƙarshe da suke zuwa. So kun gan su dai, waɗannan lambobin su ne referral code. To ko da mutum bai ga referral code ɗin ba, sai ya kwafi waɗannan lambobin sai ya sa su a cikin nan wajen referral code ɗin. So da mutum ya sa kawai sai ya taɓa nan gurin da aka rubuta sign up ɗin nan. So da mutum ya taɓa shikenan zai kawo shi kamar haka. Wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ka, wanda za ka ga ga wani ɗan bayanai nan da suka yi. So da mutum ya gama karanta bayanan nan, ga wani ɗan guri nan ɗan fari nan gurin da aka rubuta cancel, kawai sai mutum ya cancel. So haka platform ɗin yake, wanda insha Allahu in mutane sun yi rijista za mu yi muku bidiyo akan yadda ake yin, wato yadda ake yin task a shi wannan platform ɗin. Nan wajen contract ne, nan kuma wajen deposit in mutum zai depositing, nan kuma wajen withdraw, nan kuma invitation link, wanda shi ne muƙaddashin wannan bidiyon namu na yau. So idan mutum yana so ya ga referral link ɗinsa, wato link da zai samu ya tuttura wa mutane har ya samu mutum 20 su yi mai rijista, so da ya taɓa nan gurin, ga guri nan da aka rubuta copy link nan gurin kenan, kawai sai mutum ya taɓa. Kun gani, copy success. So da mutum ya taɓa nan sai ya je tuttura wa abokansa da 'yan uwa. Idan suka yi rijista, insha Allahu ya samu mutum 20 gyangen suka yi rijista, to za su ba shi $20. Akwai namba da za mu ajiye muku, wato lambar wayan waɗanda za ku yi contacting a cikin ma'aikatansu. Idan mutum ya samu referral 20, so akwai lambar da za ka yi wa magana, sai ka tura musu su gani. In ka tura musu da screenshot suka gani, ba ma sai ka tura musu da screenshot ba, za su duba su ga lambar ka. In ka faɗa musu lambar ka, wato za dai su yi ma tambayoyin da za su yi ma su gano cewar kana da mutum 20 ɗin. To da zarar sun duba sun ga kana da mutum 20 da suka yi rijista, za su baka $20. Kuma wannan $20 ɗin, kamar yadda na gaya muku, idan mutum yana so zai iya sayan level 1 da ita ya ci gaba da yin task. Idan kuma mutum yana so ya cire, so zai iya Depositing ɗin wata $10 ɗin, sai ya cire gaba ɗaya. So ya danganta da yadda mutum yake son yi. In kuma mutum zai bar ta ya ci gaba da maintaining har ta zama 30 ɗin, sai mutum ya withdraw. So wannan ba ƙaramar dama ba ce, musamman ga waɗanda ba sa iya sa kuɗi ko kuma waɗanda suke tsoron sa kuɗi, to ko kuma waɗanda ba su da kuɗin. So wannan dai dama ce wacce idan Allah ya da rabon mutum za a samu insha Allahu. So insha Allahu idan muka ɗan samu dama, mutane suka ɗan yi rijista da shi wannan platform ɗin, muka ga mutane da yawa sun yi rijista kuma suna buƙatar a yi musu bidiyo akan yadda ake task, to insha Allahu sai mu shiga mu yi musu bidiyo akan yadda ake task, wato ake yin mission a shi wannan platform ɗin. So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, sai ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, sannan kuma a yi mana liking na wannan bidiyo. Mun gode.